Allah baya bukatan naman da kuka yanka, bai bukatan kuma jin da kuka kwararar. Abinda Allah yake buƙata, ka yanka dan Allah? Shin da ka yanka dan neman yardansa ka yi? Layyan da za ka yi yanzu, ragon da ka siya za ka kake so ka yanka, da ka yanka neman yardan Allah ka yi? Shine abin tambaya. Sannan Allah bai lura da yankan girman ragon da yawan ragunan. Kasan wani ya tashi layya zai yanka raguna uku, ya ce dan layya yayi, wannan nawa ne, wannan na mata ne, wannan mahaifiyana ne misali. Duka Allah bai kalla yawan ragon. Attaqwa minku. Akwai wanda zai yanka ƙwaya ɗaya amma yana da takawa, kai ka yanka guda 10 Allah bai karɓa ba saboda ba takawa. Amma shi da yanka ƙwaya ɗaya Allah yana so. Sannan ko ibadojin da muke yi, mu zo mu tsaya mu yi sallah, mu tsaya mu kyauta ruku'unmu da kyau, tsayuwan sallah da kyau, ruku'u da kyau, sujuda da kyau, karatun Fatiha da kyau, karatun sura da kyau, da tajwidi da natsuwan sallan da kyau, duk ba abin Allah ba wannan Allah ke kallo ba. Abin da Allah ke kallo wannan duka abin da kake yi kana neman yardansa. Domin akwai wanda zai iya zuwa ya tsayuwan sallah da kyau, ya yi ruku'u da kyau, ya yi sujuda da kyau, ya komai da kyau, amma ba Allah yake nufi ba. Zai iya zuwa ya ɗauki awa ɗaya yana sallah yana neman yardan wa? Yana neman yardan Allah. Ko kuma a samu mutumin da zai iya ɗaukan awa ɗaya yana sallah da sujudar da ruku'un da komai da kyau, wani kuma ya ɗauki minti 10 ya sallan, kuma Allah ya fi son wanda ya na minti 10 sama da wanda ya awa ɗaya, saboda wannan nufin shi Allah ne, wancan kuma nufin shi ba Allah ba ne. Kenan Allah ba sujudan me yake buƙata ba sosai, kai tsaye ba shi yake buƙata ba wannan, a'a, takawar. Ba ya fitowa kai jihadi ka daga takobi kai ta kashe arna ba ne shine Allah yake so. Abinda Allah yake so me a zuciyarka. An fahimta? Wannan shine abinda aya yake magana akai. Sai ce walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda Allah yake buƙata shine takawar, ba jinin ko yawan naman da ka yanka ba. Abinda Allah yake buƙata takawar. Kun gane bambanci? Zaka iya hada sahu da mutum wajen ku yi sallah, amma tsakanin ladansa da ladanka ya kai tazarar nisan sama da ƙasa. Ba don kuma saboda ikhlasinsa da kyautatawansa da kusancinsa Allah ya fi naka. An fahimci abin da kyau? Wannan shine abin da ake magana a kai.